الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa waɗannan ‘yan uwa suka zo su ɗan faɗakar da al'umma bisa ga wani abu. Da yake yanzu mun shigo waɗanga kwanannaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan, suna da falala. Abu na farko shine wannan kwana 10, sallolin da ake yi da tahajjudi sun samo asali daga manzon Allah. Shi ya so mai kwana 2 zuwa 3, daga nan sai ya bari gudun kar a tilasta. Amma daga bayan Sayyidina Umar sai ya tabbatar da wannan, ya ce a yi. Wannan shi ne yasa aka samu wannan tahajjudi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya fara. Sannan abu na biyu, shi sallar da ake ta tahajjud tana da falala mai yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ko ba cikin Ramadan ana so mutum ya riƙa motsawa da dare yana bauta Allah, to wannan zai sa shi samu ɗaukaka da biyan buƙata. To sannan na ƙarshe na uku shine dare na Lailatul Qadr, wanda Allah ya ba wannan al'umma ta Annabi, babu wanda suka same shi. Aka ce wata manzon Allah ya zamna yana ba su labarin annabawa da al'ummomin da suka gabata, kama Annabi Nuhu shekara 50,000, wasu shekara 500, wasu shekara 300, wasu shekara 200. Al'ummarsa su ko masu kwaɗayin ladana sai suka ga muku rayuwar mu cikin mutum ya daɗe a ciki da ya kai 80 ko 100. Annabi ya ce ma mutanensa ba su wuce 60, 70. To yaushe za a cimma waɗancan? Sai Allah da kyautarsa ya ba wannan al'umma wannan dare na Lailatul Qadar, wanda idan ka yi dace da wannan dare, to kamar ka samu aikin wata 1000 wanda ba Lailatul Qadar. Shine malamai suka kaddara kwatamcin daren nan ka yi bautar shekara 85 da ‘yan kai. Ku diba ku gani, falala ce, kyauta ce ta Allah. To kan wannan muke kira al'umma mu tashi tsaye. Shi yasa aka sa manzon Allah da wannan lokaci ya zo, kawai sai ya tare masallaci ya bar ba gida, sai kwanan nan 10 sun ƙare don ya daidai da wannan dare. To haka mu ma ya kamata, in dai ba wata larura ba, to ya kamata mu kwaikwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To, alamu gaskiya babu alamu haka tabbatacce, amma malamai sun yi hasashe cewa wannan dare za a ga komi ya kwanta lis, ba ka ganin wani mugun iska haka. In ma aka tashi da asuba, wannan hasashe ne na malamai, za a ga rana ba ta da irin mugun hasken nan. Za a ga komi ya zamna cikin natsuwa har sauran abubuwa, amma ba yadda mutane ke cawai in kayi daidai da Lailatul Qadar za ga itace sun waɗi, ɗakuna sun yi kaza, wannan kawai sarbatu ne, Allah ya kiyaye. Amma abinda malamai tabbatattu suka yi hasashe shine daren za ga akwai alamar natsuwa ciki. Hakanan in gari ya waye, ranar za ka ga ta hito ba da wani haske irin wanda aka saba mai ƙarfi ba haka. Wannan shine Allahu a'lam, Allah shine masani. Abin da muke fata Allah ya ba mu iko mu dace da wannan dare, kuma abubuwan da za mu yi mu ƙoƙari, mu yi ta ƙoƙari, kuma za mu ɗan tunatar wannan sallah ta asham, nafilar da ake ita ma a ta yi. Annabi ya nuna falalarsa cewa idan ka zo tare da liman aka yi sallar isha'i, aka yi asham, aka ƙare, liman ya sallame, to za a rubuta ma kamar ka yi tsayuwar daren nan. Yana Allah ya ba mu kyauta abubuwa, mu yi ƙoƙari, Allah ya karɓa muna, kuma Allah ya ba mu lafiya cikin ƙasanmu. Abin da ya dame mu muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wani abin da ya fi ƙarfin mu, Allah mun maida shi gare shi, shi ne zai yi mana magani insha Allahu. Insha Allahu. Muka ce kuna bayani ya ake kira, me ya kamata a kira mutane gare shi na kulawa da ƙasa.
Wannan wajibi ne, son ƙasa tilas ne, wajibi ne kowa ya san darajar ƙasar shi. Abin da duk zai same ta, to kai ne an na farko, kenan kun ga babu daɗi. To saboda haka mu dage, waga occasion ce in ji Bature, dama ce Allah ya ba mu waɗanga kwanannaki da watan gaba ɗai. Annabi ya ce Allah na karɓa addu'a cikin wannan wata, musamman in kana da azumi. Duk mai azumin da ke addu'a, Allah zai karɓa, ba a mai da wannan addu'a. Kenan dama ce gare mu, mu yi addu'a ƙasanmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, shugabanninmu da ya aza, shi ke azawa, Allah ya kama masu.